Lissafi da binciken kuɗi. Za ta iya karantar lissafi da binciken kuɗi. A turance muna kiran wannan aiki shine accounting and auditing. To shi ma dukka za ta iya yin wannan, za ta samu buɗi da ɗaukaka idan ta karanci wannan course ɗin da yardan Allah. To sai na biyu, za ta iya karantar course na editor. Editor ko kuma mai gyaran rubutu. Yawwa, editor ko mai gyaran rubutu shine muke ce masa editor, shine ake ko kuma a ce masa proofreader. To duka wannan sana'o'in za ta iya yin kwasa-kwasan nan don ta samu buɗi da ɗaukaka. Sannan kuma akwai kasuwancin kayayyakin lafiya ko mai ba da shawarwari akan abinci. To ka ga dai za ta iya karantar likita kenan. Ɓangaren likita idan ta yi za ta samu buɗi da ɗaukaka. Ta karanci pharmacy ko kuma ɓangaren da yake suna ba da shawari akan harkokin lafiyan jiki na ɗan adam, ɓangaren abinci da dai sauransu. Lallai za ta samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. Sai aiki na biyar da za ta samu buɗi da shi, mai tsara ayyuka ko kuma mai tsara aikin gida, shine professional organizer. To shi ma in Allah ya so ya yarda za ta samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah a wannan course idan ta karanta. Kuma kamar yadda muka gaya muku, ko yau aka haifi yaro za mu faɗa maka zodiac nasa, burjinsa, kuma fidda muku da kwasa-kwasai ko sana'an da za ku ɗora yaron ku don samun buɗi da ɗaukaka. Saboda idan sana'a ba taka ba ce za ka yi ta wahala, ka yi ta shan wahala. Kamar yadda idan aure ba wanda ya dace da kai ba ne shi ma a yi ta wahala. Ka kwatankwacin namban waya ne. Idan mutum bai baka namban waya daidai ba za ka yi ta kira yana ta shan wahala, bai same ka ba. Sannan kuma akwai kuma manazarciyan bayanai. Za ta iya zamowa manazarciyan bayanai, ita ce data analytics. Shi ma za ta samu ɗaukaka da buɗi a wannan course idan ta karanta. Sannan kuma muna ƙara ba da shawara. Idan za ka yi tambaya akan abin da ya danganci al'amuran ilimin hisabi